Hello guys, welcome to my YouTube channel, and if you are new here, please subscribe and click the bell icon. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Yan uwa, barkanmu da sake kasancewa a daidai wannan lokaci a wannan channel tamu ta Habib Forex. A cikin wannan bidiyo, insha Allah zan nuna muku yadda na fitar da signals na ranar yau. Muna 29 ga watan Nuwamba. Na fitar da wani signals akan wani ainihin wato synthetic indices. Ba tare da bata lokaci ba, za mu shiga cikin bidiyon. Amma ina roƙonka, idan yau ne ka fara ziyartar wannan channel ta mai albarka, ko kuma ka jima kana bibiyar mu amma baka dangwala mana alamar subscribing ba, to ina so ka taimaka ka dangwala mana alamar subscribing. Idan kuma ka jima kana bibiyar mu amma baka danna mana liking, sannan kuma baka faɗa nan kan kasan comment, to muna so ka ci gaba da dangwala mana alamar liking, sannan ku ci gaba da faɗin ra'ayinku a ƙasan comment. Idan kuma kana kallon wannan bidiyon nawa a cikin TikTok ne, to ka yi liking ɗina, sannan kuma ka yi following ɗina, sannan kuma za ka faɗi ra'ayinka a ƙasan comment. Na gode, mu shiga cikin bidiyo. Da farko, a duk lokacin da za ka yi technical analysis na ainihin wato forex ko crypto ko future, to normally za ka shiga cikin trading view naka ne ko kuma ka shiga cikin MT5. Ni da yake yana amfani da MT5 ne, yanzu gashi na shigo cikin MT5 ɗita. Bayan na shigo cikin MT5, to sai zan duba akan wani synthetic indices zan yi trading akan shi. Zan duba na nemi opportunity a market. Misali na zo nan na duba, ina neman opportunity. Let's say ban samu opportunity ba, zan je na duba wani ainihin wato indices kuma again. Sai na zo na duba wannan ainihin wato June 10 index. To a June 10 index, a nan ne na duba sai na samu opportunity kuma na fidda signals akan shi. Normally ina gaya muku, a duk lokacin da zaka technical analysis, ka fara amfani da higher time frame. To normally na zo na duba shi, na buɗe ainihin wato daily time frame, na duba shi a daily time frame. Idan kun duba za ku ga gashi, ko da duba market din tana ainihin daidai na wurin, sai na fahimci cewa an samu rejection candlestick sosai a wannan daily time frame, saboda gashi an samu ainihin pin bar, an samu shooting star da dai sauransu. Da na fahimci haka, abin da na yi shine kawai sai na zana wannan rectangle nawa. Bayan na ƙara zana rectangle a wurin, na zana wannan rectangle, gashi. Wannan shine rectangle ɗin da na zana a daidai na wurin a daily time frame. Bayan na fahimci haka, kawai sai na koma a 4 hour time frame. Bayan na koma a 4 hour time frame, sai na fahimci cewa ga market ɗin ta yi forming ɗin wani pattern wanda ake kira da head and shoulder, inda yake kun kula za ku ga shi nan, wannan shine ainihin wato left shoulder, wannan shine head, wannan shine right shoulder, wanda yake wannan kuma wannan aiki ana kiranta da inverted head and shoulder, wanda yake alama ce ta reversals, wanda ke alama ce ta reversals, wanda idan ka gan shi ana sanin cewa market za ta canza ainihin direction. Ma'ana idan tana buy za ta koma sell, haka kuma idan tana sell za ta koma buy. A duk lokacin da ka cimma ainihin wato shi wannan ainihin wato an samu wannan chart pattern ɗin, ana kiransa da chart pattern, ba candlestick confirmation ba, yawwa, saboda head and shoulder pattern ne. Yawwa, bayan na fahimci an yi forming ɗin head and shoulder pattern a ainihin wato 1 hour, 4 hour time frame, to na shiga cewa ina ne ya kamata a ce na koma domin na samu entry nawa. Kawai sai na koma a daily time frame. Bayan na koma a ainihin wato daily time frame, sai na fahimci cewa market ɗin fa akwai yiwuwar cewa market ɗin za ta je ainihin wato up trend, saboda gashi a 1 hour time frame a nan ma ta forming ɗin something like head and shoulder pattern. To me na yi? Sai na ƙara koma a ainihin wato 4 hour time frame ɗina. Bayan na koma a 4 hour time frame, sai na duba da kyau. To a nan wurin ya kamata a ce na shiga market a daidai nan wurin. A nan ya kamata a ce na yi buying, sai na nemi riba ta, ko kuma na yi buying a daidai nan wurin da aka samu waɗannan rejection candlestick, saboda gashi na a nan wurin an samu shooting star, an samu engulfing, an samu menene, an samu a lot of candlestick confirmation a wurin, wanda yake a nan ya kamata a ce na yi buying, na saita stop loss ɗina a ainihin wato daidai nan wurin. To da yake ban kula ba, ko da na hankalta, ko da na kula, market ɗin ta tafi ta kawo nan wurin. To a nan wurin kawai sai na yi buying. Bayan na yi buying, sai na nemi riba ɗita, inda ke ga inda na fara saita stop loss ɗina na farko a daidai wannan wurin, wannan ƙasan rejection ɗin nan da market ɗin ta fita ba da riba. Daga nan sai na ɗauko stop loss ɗina Na gurgusa shi, na mai da shi nan. Wannan tafiya ce mai nisa da kuke gani, ba kamar tafiya ba, saboda a 4 hour time frame ne. Da a ce za mu koma a 1 hour time frame ko 30 minute time frame ko kuma 15 minute time frame, za ku ga ainihin wato yadda aka samu wannan movement ɗin. Bari mu koma a 15 minute time frame. Mun ga shi, ga inda na yi bayan nan. Bayan na bayan, ga inda market ɗin take ta zuwa uptrend, ma'ana tana ba da ainihin wato profit. To wannan shine da na fitar da wannan signals. Yanzu nan za akwai wani signals kuma da na ƙara fisuwa, kuma na ƙara saka shi a VIP signal group ɗina, ainihin wato akan ainihin wato volatility 50 index. Bari na duba. Wannan shine volatility 50 index, gashi volatility 50 index. Bari mu shiga chart. Na fitar da wannan signals yanzu yanzu, ina ganin akalla ba a wuce minti 5 ko 10 da fitar da wannan signals ba. Wannan signal kamin na fitar da shi ne ya na yi, zan nuna muku yadda na yi ainihin wato yadda nake yana fitar da signals, yadda nake yana yin technical analysis na forex. Kuma alhamdulillah signals na yana zuwa, muna samun profit sosai sosai insha Allah. Yawwa, da farko abin da na yi shine bayan na shiga akan wannan chart na volatility, na ainihin wato volatility, na ainihin wato shi volatility, wannan volatility 50 index, abinda na fara yi, na fara duba a 4 hour time frame. Da na duba a 4 hour time frame, sai na samu an haɗa ainihin wato double top a daily time frame, I mean, sorry, na duba daily time frame, sai na cimma an haɗa ainihin wato da na duba shi a daily time frame, sai na cimma an yi forming na ainihin shi double top kenan, ko ana kiransa double top, kuma ana kiransa da M pattern. Wannan shine ainihin wato double top ɗin da an kai forming. Kun gan shi, gashi a daidai nan wurin. Wannan shine first top, wannan shine second top. Ana aka samu ainihin wato double top. Bayan an samu double top a wajen, me zai faru? Yana sa akwai yiwuwar cewa market ɗin za ta canza direction, ma'ana market ɗin za ta koma selling, ma'ana mi sellers, ma'ana sellers za su ainihin wato ƙwace market ɗin, za a samu selling opportunity. A daidai nan wurin kawai sai na zana ainihin rectangle ɗina. Wannan shine rectangle ɗina na zana, gashi. Bayan na zana rectangle, kawai sai na ƙara komawa a 4 hour time frame. Da na koma a 4 hour time frame, a nan ma na fahimci cewa market ɗin fa ta yi forming ɗin double top, kuma akwai yiwuwar da cewa market ɗin za ta ainihin wato koma downtrend. Kawai sai na ƙara komawa a 30 minute time frame. A 30 minute time frame, abin da ne shine a 30 minute time frame na ma an samu ainihin wato kusan in ce triple top. Wa'annan su ne triple top da kuke gani. Triple top, triple top ainihin wato top ne guda uku. Za ku ga gashi na an samu first top, second top, third top. Alamar cewa market ɗin za ta reversal, za ta koma ainihin wato downtrend, ma'ana za ta ci gaba da zuwa downtrend. Kawai sai na zana ainihin wato a wannan 4 hour time, a wannan 30 minute time frame, sai na zana ainihin wato trend line a wurin. Bari na ƙara zana trend line domin ku gan shi. Sai na zana trend line. Wannan shine trend line ɗin da zana. Bayan na zana trend line a haka, dama dai duk wanda ya san ƙa'idar zana trend line, ana buƙatar ya samu touch guda uku. Idan ya samu touch guda uku, to shine ya zama valid trend line. Yawwa, kuma gashi an samu ainihin wato first top, first touch, second touch, an samu third touch, kuma an yi breaking, sannan kuma an yi retest. To a nan wurin nan ne na samu candlestick confirmation, na samu break and retest. Kun ga na samu wajen ainihin wato confirmation na shiga wannan market ɗin ainihin wato wajen guda uku. Na ɗaya na samu double top, na biyu na samu ainihin wato a trend line breaking. Bancin na samu trend line breaking, sannan abu na uku kuma na samu candlestick confirmation, domin a nan wurin gashi na mana forming ɗin wani candlestick wanda ake kira da inverted hammer, ko kuma a kira shi da pin bar. Wannan shine yadda na fitar da wannan signals. Na nuna muku da na fitar da signals wajen ƙwara biyu, kuma alhamdulillah muna cikin profit. Yanzu nan ba na shiga na ɗan muku kaɗan daga cikin profit ɗin da muka samu a cikin wannan trade ɗin. Normally bari na shiga na ɗauki screenshot ɗinsa a cikin pictures ɗina. Wannan shine na yake ma na ɗauki screenshot ɗinsa. Wannan na farkon sai da ba mu almost 88 US dollars each positions, wanda akalla mun samu almost 20 something US dollars a shi wannan Jump 10 index ɗin nan. Baya ga haka kuma Ga ainihin signals da na sake yanzu. Wannan signals na sake shi yanzu nan a cikin VIP group ɗina, na ce a selling na volatility 50 index ɗin. Yawwa, yanzu nan bayan na shiga cikin ainihin wato Telegram. Kada ku mance, dangance da wanda yake son ya koyo forex trading ko kuma wanda yake son ya shiga VIP signal group ɗin wanda muke sakin signals a kowace rana, alhamdulillah muna samun riba sosai. So duk wanda yake da buƙatar ya yi joining zai iya mini magana ta WhatsApp. Zan aje lambar WhatsApp ɗina a screen na wannan bidiyo, sannan zan aje lambar WhatsApp ɗina a description na wannan bidiyo. Sai mutum ya magana domin na gaya masa yadda tsare-tsaren mentorship program ɗin mu suke da kuma yadda tsare-tsaren ainihin wato VIP signal group ɗin mu suke. Wannan shine VIP signal group ɗina. Za ku ga gashi na an rubuta masa ainihin wato Habib VIP Signals. Gashi wannan na farkon nan, za ku ga an rubuta masa Habib VIP Signal Group, Habib VIP Signal Group. A cikin sa nakan sake signals a kowace rana, nakan sake 1 to 3 signals, kuma alhamdulillah muna samun profit. So duk wanda yake da buƙatar ya yi joining zai iya mini magana ta WhatsApp. Insha Allah zan aje lambar WhatsApp ɗita a screen na wannan bidiyo. Kada ku mance ku ci gaba da danna mana alamar like, sannan ku yi sharing, ku sharing, kuma ku ci gaba da subscribing da kuma liking da danna alamar ƙararrawa. Na gode, haza bisalam, huta lafiya.